Jiya a gidanki Alhaji ya kwana?
Ai ni rabona da Alhaji tun wancan satin.
Yaushe rabon Alhaji da gidanki?
Ni yaushe rabona da in ga Alhaji?
Tun kana raba mana kwana Alhaji, yanzu baki ɗaya ka ƙaurace mana, ka dawo nan gidan ka tare?
To da me muka rage ka ne, Alhaji?
Da shayi.
Shayi kuma? Haba Alhaji, yanzu wani irin shayi ne ba mu taɓa dafa maka shi ba?
Almufid Black Tea.
Almufid Black Tea.
Kwarai kuwa, domin samun nutsuwa da kuma wartsakewa a kowane lokaci.
Kai sarkin mota, kai ma nan ka gudo.
Hajiya, inda annabi yake nan ne Madina. Almufid Black Tea duniya ne.
Za ku iya samun Almufid Black Tea a dukkanin wajen wanda layi da ke faɗin ƙasar nan.
Almufid Black Tea.
Sanya raina yana ƙuna domin kin haɗa kai da magautana, in na biyo hanya su yi zumuɗina.
Ya ƙaramar.
To ya ba zan zaƙe ba, abu na su Humaira ai dole in zaƙe.
So, ko za ki iya gaya mana nawa kuka wata ku farashi?
Wani kuɗi? Farashin sai wuce 10,000?
Kai, kai, ba ne.
Sai ka ce za a yi cinikin rago.
Dakata, to 12,
To ko rago ma amarya mu mai daraja ce.
Amma Ku dakata. Ai darajar Humaira ta wuce haka. Ku yi shawara ku faɗi nawa kuka yi wa ƴar uwarku farashi.
Kuwa mu ko miliyan 1 haka yayi.
Eh? Miliyan 1? Okay.
To ka ji abokina, farashin Humaira ka naira miliyan 1 ne.
Well?
To ai na riga na gama siyan.
A saurin me kuke? Ku jira mana.
Sa account number.
Abin na manya ne, sa musu account number.
Sai fa kin ga Alhaji sannan za mu Sosai ma.
Sosai ma.
Anti Zuwaira, kin ga wannan ɗaukar amarya da aka rinka yi ɗoki ba daɗi, kai wannan amarya ta wasu ta ba mu wahala.
Ai, Jamila. An sha zama ko?
Ya za mu yi tun da kowa da tsarin al'adarsa na ɗaukar amarya, wannan amarya tana wasu mukan ta ba mu wahala.
Ku yi haƙuri.
Ita Anti Rahima ma sanda ta ce bata ga me yaron ne ya gani a jikin yarinyar na ya ɗauko ta ya kawo ta cikin danginmu ba.
Ai gaskiya ta faɗa.
Wani irin gaskiya ta faɗa? Gaskiya ta faɗa kika ce fa?
Ƙwarai kuwa.
Allah baki hankali ba sai na tsinke ki da mari.
Haba yaya. Ya za a yi mutum ya zauna a ke masa wulaƙanci ana gana masa baƙar azaba irin haka ba zai motsi ba.
Hello? Wai me yasa har yanzu baka dawo bane?
Ka manta mata na ɗauka? Ka san dai duk sauri na sai na jira sun gama abin da suke ko?
Daga kawai zaka mai da su? Sai ka tsaya. Haba Amir.
Nasir, kana zargin zan gudu da motar ka ne da kake matsa min da kira?
Look Amir, inda ka san matsalar da nake ciki, ko a kowane girman daji zaka iya aje su ka dawo. Na fi buƙatar ka sauke su ka dawo yanzu dan Allah.
Wai kana nufin har yanzu kana gidan?
Kai kaɗai ne mutumin da ba zan iya ɓoye maka halin da nake ciki. Tabbas ina da buƙatar taimakonka.
Sai kiran kana buƙatar taimako kake, amma ka ki faɗa min me ya faru. Ka ce ba kwa tare da yarinyar. Shin wani ne yake son garkuwa da kai ko me?
Oh my God. Amir, Amir.
Ka ci gaba da haƙurin jira.
Ah, gashi ya shigo.
Yes! Kin ga har da ƙarin 20,000.
Bege da sanki barke ki tsara sakata na bayyana miki ƙauna.
Ya haka? Mun ba ku kuɗi kuma ƙofa a rufe.
Haba, ka duba da kyau kuwa.
Ne dubawa ka gani.
Ko dai ido na ne? Kan dai kamar timos ne. Ko dai gizo take min.
Yau dai na ga amarya da take kulle wa saurayinta ƙofa.
Salamu alaikum. To, ango ka sha mai.
To, masha Allah. Wato Abdulhadi, ni tun da nake a tarihin rayuwata ban taɓa ganin amarya irin Humaira ba. Amarya da rufe mijinta ɗaki, ke a haka rayuwarki ta zo?
A'a Fahad, ku yi abin da ya kawo ku, kar ka takura everlasting dina.
Oh, okay to. Malam, a buɗe mana taro da addu'a.
To, miyo annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi wasallam.
Fatiha da alamna sharha, Allah ba su zaman lafiya. Ubangiji Allah ya ba da zuriya ɗayyiba. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha. To, salamu alaikum. Dakta, nasihata ta kanka za ta fara. Duk da dai cewa ka san komai, amma farin cikin gidanka yana kan yara ta yi a wuyanka. Idan ka yi daidai ka sani, in ma baka yi daidai ba ka sani. Wannan yarinya amana ce a wajenka. Ka riƙe amana, ka dai ga bagwarmayar da aka sha. Duk wani abu da ya kamata, cinta, shanta, da duk wani buƙatu da Allah ya ɗora maka, ka tabbatar ka riƙe.
Abdullahi, kai fa matsalar ka fiye surutu. Ka faɗi abin da za ka faɗa direct, tafi kana ta wani kwana-kwana.
Matsalar ka kenan. Wa ya sako yaro a cikin maganar manya? Da Allah in ya manya na magana kai shiru ya kamata kai.
Ni ma fa ina bayan Ashir. Ni da Humaira waye bakon sanin juna? Ko kuma a cikin wane ne bai san haƙƙin da ya rataya a junanmu ba? Ka ga fa ko shi sa tun farko nace fa na yafe muku wannan rakiyar fa. Ba sai kun rako ni ba.
Ok, to shikenan Abdulhadi, tunda dakta ya faɗi haka mu tashi mu tafi mu ƙyale su kawai.
Gaskiya da koran muski.
To, ai ni da abin da nake so in ce muku kafin mu fita, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri da junanku, ku zama masu juriya. Kada ku bari wani abu ya shiga tsakaninku, saboda aure ba wasa ba ne. Ibada ce, ku sani ba wai abu ne wanda za a zo a ce an yi shi lokaci guda ya gutsire ba. Allah ya ba ku zaman lafiya. Sannan sai abu na biyu kuma yana da matuƙar muhimmanci, ya zama kuna da sirri, ku riƙe sirrinku. Sirrinku sirrinku ne.
Gaskiya, gaskiya ne. Kai magana gaba ɗaya.
Insha Allah.
Masha Allah.
Well, ai dama mu ba sai mun yi wani abu ba. Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya.
Kai gida kai shago za ka je kwana.
Mun gama masa wahala.
Zo ka ji.
Mu je, akwai abin nan da zan baka.
Mu je, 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 mu je.
Yau Amir, ka dawo ne?
Eh, na dawo. Na aje motar a haraba zan tafi.
Dan Allah Amir, kar ka tafi.
Me zan tsaya na yi maka? Mota ce ga ta nan na dawo maka da ita.
Kaga Amir, ka yi hikimar da za ka iya kawo min ita ta baya ta wajen kicin inda zan iya samun.
Gaskiya ba zan iya ba.
To kai ka daure ka zo. Shi ne taimakon da nake son ka mun.
Na lura kana neman ka mai da ni ƙaramin yaro ko? Ka gama haɗa gwara maka kana neman ka sako ni a ciki.
Amir, ka yadda da ni, wallahi ba zan iya cutar da kai ba, kai ka sani.
Shikenan, ga nan zuwa.
Okay.
Yayi ta isa ta kalli idonmu, ta mana wani abin da ta mana.
Amma Anti Zuwaira. Gaskiya abin da kuka yi ba ku kyauta ba. Ai ko babu komai Hajiya zaman uwa take a gurinmu.
A da kenan. Lokacin da ɗan lelanta bai san ciwon kansa ba, bata kuma san cewa zai yi yabanya Har ta girba ta yi amfani da ita ta mora irin yanzu.
Amma gaskiya Anti Zuwaira kin bani mamaki. Ke da bakinki kike faɗan haka?
Dan Allah, kada ki sa kanki akan abin da bai tsafe ki ba. Tsantsar cin mutunci da wariya, ai kowa ya gani an nuna mana. Ko ba haka ba, saboda haka a bar mu da raɗin da yake taɓa zuciyarmu.
Rahima, me yake damun ku? Wannan fa ba ƙaramin butulci ba ne.
Ah, ai dole ki goya mata baya. Dama ya an ce hannu da maiƙo shi ƙudaje ke bi.
Allah ya wadaran son zuciya. Kun bani mamaki ƙwarai da gaske idan har za ku iya kallon idanun Hajiya ku faɗi haka. Kowa ma bai tsira wallahi a gurinku ba.
Ke, dalla ki rabu da mu. Ki fitar da harkokinki daga cikin sabgan mu. In nasiha kike so ki yi, ki je ki mata, ita take da buƙatar ta ba mu ba.
Taɓe, kowa ya samu rana sai ya shanya.
Ni? Ƙarya ne.
Ka yi haƙuri, ka sake haƙuri, ka ƙara haƙuri. Wannan ita ce kalmar da zan ringa gaya maka a koda yaushe. Saboda yanzu ka shiga wani mataki da babu wata kalma da ta fi cancanta mu mu ringa gaya maka irin kalmar haƙuri.
Ni ma ba zan gaji da ɗauka ba, haka kuma ba zan gaji da muku godiya ba, saboda kun taka rawar gani wajen tafi da komai ba tare da matsala ba.
Haka ne, abu ɗaya kai mun wanda ban ji daɗinsa ba, amma ba zan ce maka komai ba, zan bari har sai ka gama cin angwancinka kafin mu yi magana.
Wannan ba magana ba ce, ka san ko ba zan kai safiyar ba, in muka tafi a haka, ai kamar ka cutar da ni.
Magana ne akan ƙawar Humaira, wacce na ce maka tana son ganawa da kai.
Ok, me matsalar? Mene maka na rashin jin daɗi?
Da ta nemi ganawa da kai, kai mata kora da hali, baka saurare ta ba. Domin ina tunanin wannan shine dalilin da yasa ta sulale ta bar gurin nan ba tare da sallama ba.
Gaskiya ne, abinda baka fahimta ba, bayan amarya ne, ka san su kullum a cikin ƙorafi suke. Idan mutum ya biyo musu, kowace za ta ɗauko tarkacenta.
Gaskiya ban da wannan.
Haba Abdulhadi, kamar ya ban da wannan, ita me yasa ta bambanta da sauran mutane?
Domin ita wannan taron saboda shi ne ta zo, ta zo ne ta nemi ganawa da shi. Domin ba 'yar garin nan ba ce, in gari ya waye ma Nijar za ta wuce.
Daga Nijar kuma? Ai ina ganin to kamar Humaira ya kamata ce ta fara nema.
To idan kuma abin da ta zo da shi kuma abu ne da ya shafi Humairan kuma fa.
Ka gane Abdulhadi? Yanzu dai a bar maganan nan, idan kuma kana da lokacin sauraron ta sai mu je mu bincika cikin waɗanda ko za su kwana ko akwai ta a ciki.
Ba na jin tana cikin wayanda za su kwana, domin babu inda ban na duba ban same ta ba, na bincika sama da ƙasa ba ta gidan nan.
Ba damuwa Abdulhadi, ka ɗan bincika, zan binciki Humaira in ji wace ce ita.
To gaskiya kafin kai magana da ita, ka bari in bincika tukuna.
Ya dai kamata gaskiya, abin da ya kamata a yi kenan.
Ka bincika, da abin da ake ci ka yi min waya.
Kamar ya yi maka waya, kai yanzu kana sabon ango har kana da zarafin da za a kira ka a waya ka daga, me yasa kake haka ne? Fita mana.
Da mutumin nan shi fa ko da yaushe a cikin surutu yake. Kawai malam.
To.
Ina. Kawai ka shiga ciki.
Ba ka rabo da wannan shakkencin.
Dama ina. To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci magungunan su ingantattu ne, kina sha zaki jikin samu.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda muka saba yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center. To dakta, ni da masu sauraron mu za mu so mu ji sunan dakta da kuma abin da cibiyar ta ƙunsa.
Sunana Dr. Kabiru Usman, cibiyarmu ta inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i, wato wasa da al'aura.
Gashi kuma lokacin auren mu ya matso kusa.
Malam, ni na kasance ina aikata istimina'i. Kar mu zo mu yi aure a samu matsala, kuma an ce na hana haihuwa.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
Amma dai kun yi farar dabara, domin daga kallon ku na iya ganewa irin ilimin da Allah ya bani. Kuna ɗauke da ciwo na istimna'i. Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta, type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu, allakanu faukan allakanu.
Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganinmu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani? Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano,
Garin Abuja a jihar Sokoto. Za ku sami ofishinmu a jamhuriyar Nijar, Maraɗi,
Benin, Cote d'Ivoire, Senegal,
A Libya za ku same mu a Tripoli ko kuma Sabha.
Chadi, Cameroon. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine.
Inganci Herbal Medicine ƙwararru ne wajen magani. Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahu.
Wai me yasa kai a duniya ba za ka taɓa daina ƙarya ba ne? Me yasa za ka yaudare ni? Ka san kuna tare da ita ka ce min kai kaɗai ne.
Ba fa Jidda bace ba fa.
To wace ce wannan?
Ban fa santa ba. Ɗazu dai na ganta a lokacin da ake ta zirga-zirgan biki. Lokacin tana raye.
Kana nufin kashe ta kai?
Wallahi Allah ban san abin da ya faru da ita ba. Ban san waye kashe ta ba. Ban san me yasa ake son sani a cikin masifa ba. Ina buɗe ɓangaren nan na ganta a ciki.
Ƙarya kake kotu, kai ka aikata haka gare ta.
In ni na kashe ta, tambaye ta mana kaji.
Kar ka raina ma hankali mana da Allah, gawar zan tambaya?
Kai ka sani, ko da zan ɓoye ma wani, kai ba zan ɓoye maka ba. Wallahi ban ɓoye ma komai ba. Wallahi haka na so na ganta. Kuma ka san duka kis ɗin wajen nan a hannuna suke saboda ban mu gama gyaran ba. Kuma kaga na shiga ban ɗauka ba. Wallahi baya fitar da ɓarawo.
Kotu, kotu, ka faɗa mun gaskiya ko in fita in sanar da mutane halin cin amanan mu da kai.
Amir, ka san da wani abu guda ɗaya. Ko fallasa ni kai yanzu. Wallahi ba ni kaɗai nake cikin wannan halin ba. Har da kai. Tunda kaga kai amfani da motata na wajen mai da mutane gida. Sannan ka shigo inda gawar take. Kar ka yi tunanin cewa za ka fallasa ni ni kaɗai. Har da kai.
Ok, muguntan da ka shirya mun kenan?
Ba ni na shirya ba. Ƙaddara ce ta shirya mana haka. Ba laifina ba ne. Sannan ba mu da wani zaɓin da ya wuce haka. Mu yi tunanin yadda za a yi mu fitar da wannan gawar ba tare da kwaɓa mu ta yi ruwa ba. Wannan shine kaɗai haɗin kan da nake nema a wurinka.
Yanzu abin da kuke yi kun kyauta kenan? Duk halaccin da ne muku da abin da za ku saka min kenan? Rahina? To, ni dai zan ƙara baki haƙuri yaya. Ki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Ba mu san cewa mu butuli ba ne ba. Ba mu san cewa kuma halayenmu ba su da kyau ba. Sai yanzu. Tunda yake haka halayenmu ba masu kyau ba ne, yaya, ai sai mu tattara kayan mu tsaf mu koma gidan Uncle Sani.
Kurum. Mu ba ta iska.
Dama amfanin yawan kenan.
Wallahi in dai kuka sake baiwar Allah nan ta rasu, kuna cikin tashin hankali don ita kaɗai ce uwa yanzu a gare ku.
Sai ki ta maimaita cewa uwa ce a gare mu. Mun taɓa masa miki? Kawai saboda mun yanke hukunci za mu bata shine kawai laifinmu?
Na lura Anti Zuwaira duk wannan masifa ke ke haddasa ta. Tun da Nawas auren Safiya kin fi kowa zaƙewa. To wallahi Anti Zuwaira in dai ba ku gyara wannan halin naku ba za ku daɗe a cikin wahala.
Aniyan moɗa ta baranda.
Yanzu kina ƴar uwanmu shine zaki za mu dinga magana kina kware mana baya maimakon ki goyi bayan mu shine kike warewa daga cikin mu lalle ma.
Kin ga Rahina, da Allah ki rabu da ita, kar ma ki ƙare mata magana, ba sai an kula kashi yake ɗoyi ba.
Assalamu alaiki. Alhamdulillah ya Rahman. Allah na gode ma. Baby love. Baby love. Sarauta ce har yanzu.
Amma ke yanzu duk a cikin ƙauyenku akwai wacce za miki kwatance ki kasa gane ta?
Ba fa abun mamaki ba ne ba, bikin nan ya tara mata da yawa, kuma kaga ba lallai kowace ƙawarta ya zamana na santa ba.
To haka ne. Amma ta ce min sunanta Zaitun kuma daga Nijar take.
Inya cikin ƙawayen Humaira akwai wacce ta zo daga Nijar?
Ikon Allah. Please kar me haka da ke Kubra.
Ai mamaki ka bani, kai da kace ba za ka ƙara wa matarka kishiya ba kuma shikenan me na ɗora wa kai wahala.
Ba abun mamaki ba ne. Ni dama tun da kika fara haka na san cewa ƙoƙari kike ki taya Jamila kishi. Amma dan Allah ki taimaka ki lalubo min ita.
Eh tabbas da Zaitun aka kawo amarya amma ban ga tafiyar ta ba.
Ayya, a gidan su Umaira ta sauka ne? Domin ta ce min ita 'yar Nijar ce amma kuma fa mazauniyar Katsina.
Duk ƙawar da ka gani babu wacce ta sauka a gidan su Humaira, amma ba a gari kike ba kowacce da masaukinta.
Please, ita ina ta sauka?
Gaskiya ban sani ba.
Wai ba shi ƙiƙiyar ƙawarku bace ba ne?
Na fi faɗa maka ba lallai kowace ƙawarta in santa ba, amma dai na ga ita saboda yawan rashin hayaniyarta kowa yana son ta gaskiya.
To, yi haƙuri dai. A cikin ƙawayenku babu wata wacce kika ga sun shaƙu tare?
Eh to, akwai Balkisu Abu.
An zo gurin yanzu haɗa ni da ita.
Ok, to ba damu.
Mama dan Allah ki yi haƙuri, ki daina sa damuwa a ranki. Kin ga irin laluran da yake damunki.
Ba dole in sa damuwa a raina ba. Ki duba ki ga 'ya'yan da na riƙa. Na fifita su ba abin da ban musu ba tsakanina da Allah saboda zumuncin Allah. Na fifita su a fiye da ɗan da na haifa a cikina. Amma su ce sun min irin wannan, ai dole damuwa ta dame ni.
To mama, yau kika saba ganin irin wannan? Ki yi haƙuri.
Yawa, da Allah ina ƙawarki 'yan Nijar ɗin nan?
Ban gane ina ƙawata 'yar Nijar ba. Ban san inda take ba.
Please da Allah to zo mu je kiwo Abdulhadi magana.
Ban gane ne masa bayani ba, sata ta yi masa?
A'a, amma dai ina tunanin ko yana son ta ne.
Kin ji ɗan rainin hankali. Ni zan yi masa jagora? Shi ba zai iya zage dantse ya kafa gwamnatinsa ba sai an taimaka masa?
Ko ma mene tunda kika ji ya tambaya a yi masa haka.
To da zan zo gurin bikin nan sai da nema abba na alƙawari. Ba zan shiga rigimar kowa ba saboda haka kada ku saka ni.
Please mutumin kirki ne tunda kika ga ya damu yana son ta ne.
Allah ya sa mutuwa yake yi akan ƙaunarta yana dawowa. Bai isa na tattauna da shi akan wata mai ɗaura zani da hannun hagu ba.
Sai ki ji da baƙin halinki.
Na san yau ita ce rana mafi muhimmanci a cikin rayuwar aurenmu. Amma zan yi miki laifi. Na san laifi ne babba. Amma ina so ki min uzuri ki bani minti 30 zan kuɓutar da rai.
Ran wasa ka kuɓutar a wannan daren.
Wani tunani ya zo mu.
Kamar na me fa?
Anya Nawaz bai san da ita ba?
Me yasa ka ce haka?
To ai na ga shi likita ne. Ta iya yiwuwa patient ɗinsa ce. Ya zo ya aje ta anan. Tunda babu mai safayan kin wajen nan sai daga kai sai shi.
A'a, wannan ba patient ba ce. Tare ba aka yi hidiman bikin nan da ita kuma na ganta har a gidan su Umaira.
Lamarin nan akwai ruɗani. Shi yasa fa wani lokacin ka riƙe ragamar wani abun kai kaɗai babban matsala ce.
Kaga, ka daina dawo da hannun agogo baya. Ni yanzu mafitar kawai nake nema.
To ai mafita tana gare ka.
Kaga Amir, ka daina wannan tuna-tuna. Bari kawai in je in ɗauko motar je mu sa ta a ciki.
Ok. Nasir, ka sani idan ka juya lamarin nan a kaina sai ka shiga da na sanin da baka taɓa shigan shi a rayuwa ba.
Amir, ba zan taɓa cin amanar ka ba. Ka yarda da ni.
Shikenan jika.
أعوذ
Auzu billahi samil alim min shaitanir la'im rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mai magana Sharif Muhsin Mai Kurungus, shugaban kamfanin Mai Kurungus Islamic Herbal Medicine Center. Wannan cibiya tamu muna ba da magunguna kamar idan mutum an masa sihiri, ma'ana wanda da Hausa muke cewa jifa, an jefe shi ko a harkar kasuwanci komai nasa ya lalace, ko kuma akan harkar gwamnati, kana aikin gwamnati wasu mahassada sun saka ka a gaba komai ya lalace maka. To insha Allahu da yardar Allah muna warware shi da ayoyi na Alkur'ani da kuma koyarwa ta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Ba yin kanmu ba ne ba, yin Allah ne. To don haka muna yin wannan taimakon. Sannan kuma ina mace ita ma wacce ita tana tare da mijinta lafiya, wata kuma a waje ta zo ta janye mata hankalin mijinta. To insha Allahu rabbi idan ta tuntuɓe mu za mu ƙwatan mata mijinta, mu danƙa mata a hannunta da ikon Allah shi ma. Sannan kuma akwai ɓangaren magunguna, muna ba da magani na sanyi idan kana da sanyin mara ko kuma sanyi na infection wanda ka ɗauka ko a gurin banɗaki da sauransu, to shi ma insha Allahu rabbi muna ba da wannan magani. Sannan kuma ɓangaren maganin ulcer, shi muna da maganin ulcer ingantacce tatacce, muka yi editing ɗinsa, muka gyara shi, muka yi sealing ɗinsa shi ma insha Allah a wannan cibiya tamu ta Mai Kurungus, to insha Allah shi ma akwai shi. Sannan kuma ina mata, matan aure, su kansu muna da magunguna da muka tanadar musu, musamman amarya sabon aure. To shi ma wannan idan ta neme mu haɗi ne ingantacce wanda ba sai na saki sirrin a ciki ba. To insha Allahu rabbi da shi kansa miji shi ma ango shi ma in ya neme mu akwai maganinsa shi ma wanda za mu ba shi. To insha Allahu rabbi ɓangaren kuma istimna'i kamar wasa da al'aura shi ma yana cutar da ɗan adam. To insha Allahu rabbi muna da wannan maganin shi ma a wannan ɓangaren. Da sauran dai dukkanin dai ɓangarori dai, in dai ɗan adam yana da rai yana rayuwa ya shiga matsala, to insha Allahu rabbi Allah ya hore mana yanda za mu zama silar fitarsa daga cikin wannan matsala. Ba mu muke yi ba, ikon Allah ne. Allah shi ya yi wannan baiwar. Sannan kuma mas'ala ta aljani, aljani ko a nesa kake, muna nan Kano kana Nijar, insha Allahu rabbi za mu yi masa izini mu kore shi da ikon Allah insha Allahu rabbi. Sannan kuma wannan cibiya tamu muna da rassa kamar akwai a kasuwar Tarauni, nan ma akwai reshe na duk wanda ya shigo kasuwar Tarauni zai same mu. Sannan kuma akwai reshe a nan Yahaya Gusau, titin nan da zai dawo da kai wajen Legal kuma zai fito da kai nan waje inda za ka yi kwanar Ganduje. Sannan a cikin gari akwai Treo Plaza nan Mandawari, tana opposite police station ɗin nan. Sannan kuma a nan Ɗorayi sabon titi inda za ka yi Ɗorayi ƙarshen waya, to daidai gada daura da wani gidan mai na IMG, to yana kallon plaza da muke saman bene kusa da studio ɗin Malam Abdul Ja'in. To mu ma muna nan kusa da shi, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma lambobin wayan mu da ga su nan muna da su a kan sikirin, to insha Allah rabbi dai an ɗauka to za a same mu. To wannan kaɗan daga cikin abin da za mu faɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwastoma! Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lallai kin gano shi.
Masta!
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi ɗin za mu ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho. Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa nan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi. Da shi. Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi. Da shi. Da shi.
Shi ɗin dai shi ne Amasco Engine Oil. Juye sai da shi.